Tsaron duniyarmu na fuskantar barazana ta ɓangarori daban-daban a faɗin duniya, kama daga yaƙin Ukraine da ƙasar Rasha, rikicin Gabas ta Tsakiya, manyan ƙasashen duniya na nuna ƙarfin iko a nahiyar Afirka, sai ga kuma rikicin Indo-Pacific, wanda a nan ma tashin hankali ke ci gaba da hawa tsakanin ƙasar China da Amurka. To masu kallo na, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa kasuwar kamfanin Apple ta yi ƙasa sosai wadda bai taɓa ganin irin ta ba tsakanin shekaru 2. Hakan yasa ake ganin cewa ƙarshen kamfanin ne ya zo, la'akari da abin da ya faru da 'yan baya. Za kuma mu duba hakan. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kai ziyara nahiyar Turai, wanda shine karo na farko bayan kwashe tsawon shekaru 5. Kazalika za ku cewa a nan gida Najeriya kuma shugabannin arewacin Najeriya sun gargaɗi shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu akan baiwa sojin ƙasar Amurka da Faransa damar kafa sansaninsu a cikin Najeriya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma, link din website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Rikicin yankin Indo-Pacific yana ci gaba da hawa saboda ƙasar China ta ƙi dakata da cin zalin ƙananan ƙasashen da take makwabta da su, yayin da su kuma suke ci gaba da ƙulla alaƙa ta tsaro da ƙasar Amurka. A satin da ya gabata mun ga gagarumar ƙaruwar tashin hankali a kudancin tekun na China. A cikin bidiyo na baya na sha faɗa muku cewa tsakanin China da ƙasar Philippines ana samun saɓani a kudancin tekun China, ko kuma a kira shi da gabashin tekun Philippines. Jami'an sintirin teku na ƙasar China na kai hare-hare kan jiragen ruwan ƙasar Philippines ta hanyar harba musu bindigar ruwa, wanda hakan ke sanadiyar lalacewa waɗannan jirage. Yanzu kuma abin ya fara wuce gona da iri. Domin a tsakanin watanni 4, jami'an sintirin na ƙasar China sun lalata jiragen ruwan ƙasar Philippines kimanin guda 20, kuma babu wata alama na rasa aya. A saboda haka ne gwamnatin ƙasar Philippines ta fara neman fita. A nan ne kuma ƙasar Amurka ta shigo tsakani. Amurkan ta jagoranci kafa wata sabuwar ƙungiyar tsaro a yankin da suka sanya wa suna Squad. Wannan dai ba ita bace ta farko, akwai wata a baya da suke kira da AUKUS. Wannan sabuwar ƙungiya ta ƙunshi mambobin ƙasashe guda huɗu: Australia, Philippines, Japan, sai kuma ita ƙasar Amurka. Amfanin wannan ƙungiya dai shine bayar da kariya ga tsaron yankin Indo-Pacific. Amma kuma ta yaya? Hakika ta hanyar yin sintiri domin magance duk wata barazana za ta taso a wannan teku. Wannan ƙungiya ta zuba jami'an tsaro na musamman da isassun kayan aiki a tekun. A watan da ya gabata suka gudanar da atisayen sojin su na farko, wanda atisayen soji ne na haɗaka. A satin da ya gabata kuma shugabannin tsaron wannan ƙungiya sun gana a Hawaii.
Just last year in Singapore,
Kamar a shekarar ta gabata a Singapore, ministocin tsaro da ƙasashen Australia, Japan, Philippines da Amurka sun gana da juna, wanda shine karo na farko. Ganawar mu a yau ita ce ta biyu domin inganta hangen nesan mu akan ba da kariya ga tsaron yankin Indo-Pacific.
For a free and open Indo-Pacific.
Sakataren tsaron ƙasar Amurka Lloyd Austin yana magana ne akan gana da suka yi ta farko a Singapore. A satin da ya gabata kuma sun ƙara gudanar da irin wannan zama, wanda a wannan zama sun yi magana ne akan tsara shirin yin maganin ƙasar China a yankin. A cikin wannan shiri nasu akwai wasu muhimman abubuwa guda biyu. Na farko shine ƙara ƙaimi wajen gudanar da atisayen soja a wannan teku. Na biyu kuma shine inganta tsaro, ko kuma in ce inganta rundunar sojan ƙasar Philippines. Ƙasar Philippines tana son kawo sauyi a harkokin tsaronta. Za ta zuba hannun jari mai ɗimbin yawa domin inganta wannan fanni. Tana so ta zamantar da su. Sakamakon haka ta ce za ta batar da dala biliyan 35 domin haɓaka rundunar sojin su, saboda an bar su a baya. Waɗannan kuɗi za a kashe su nan da shekaru 10 masu zuwa. Mafi yawancin kuɗin za a kashe shi ne wajen siyar manyan jiragen yaƙi na ruwa da kuma manyan jirage masu ɗaukar jiragen yaƙi na sama da ake kiransu da aircraft carriers, sai kuma na'urorin sintiri da ake kira da radar a turanci. Mambobin wannan ƙungiya kuma sun ce a shirye suke da su taimaka musu. Yayin da ita ƙasar China take gefe tana kallon duk abubuwan da suke yi. Kafin shugabannin tsaron wannan ƙungiya su gana a Hawaii, jaridar Global Times ta rawaito, ko kuma ce ta wallafa wani sako da ta samu daga ƙasar China. Idan aka yi la'akari da wannan sako, za a iya cewa kamar gargaɗi ne, ko kuma in ce jan kunne ga gwamnatin ƙasar Philippines. Sakon na cewa ƙasar Philippines ta yi babban kuskure, domin wannan ƙungiya babu abin da za ta iya yi a yankin, sai dai ma ta zama barazana ga tsaron yankin. Wannan shine saƙon da ya fito da ƙasar China. A watan da ya gabata gwamnatin ƙasar China sai da ta yi martani akan atisayen sojan da suka gudanar a wannan teku.
关于菲美的军事合作，中方已经多次
Duk wani yunkuri na kawo sojoji bakin haure domin su yi gadin abin da suka kira da tsaro, to ba zai haifar da komai ba face rashin tsaro, domin za su sauya akalarsu akan abin da ba shi suka zo yi ba.
局势紧张。
Hakika ƙasar China za ta ci gaba da mai da martani ta kowane ɓangare, saboda wannan kungiyoyi an kirkire su ne a kanta. Ƙasar China na da sojoji masu ɗimbin yawa a wannan yanki. Gwamnatin ƙasar Philippines ta ce ta ƙirga akalla manyan jiragen ruwa na yaƙi guda 50 mallakin ƙasar China a yammacin tekun Philippines kaɗai. Ƙasar Taiwan ta faɗi nata. Taiwan ta ce, gwamnatin ƙasar Taiwan ta ce ƙasar China ta mai da wasu manyan tsibirai guda uku da ke kusa da ita sansanin soji. Kuma Amma kan barazanar tsaro ne a gare ta. A yankin ƙasar Vietnam ma haka. Ta ɓangaren ƙasar Japan ma labarin duk iri ɗaya ne. A taƙaice dai, ƙasar China ta zagaye kusan gabaki ɗaya yankin da sojojinta, shi yasa waɗannan ƙasashe suka tsorata suka fita neman agaji, sun kuma samo daidai da irinsu, wato ƙasar Amurka. Dama can akwai kullalliya a tsakaninsu. Sai dai kuma waɗannan ƙungiyoyi da suke ta ƙirƙira yayi yawa. Baki da ƙungiyoyin ana ƙirƙirar su ne da manufa iri guda, wato magance barazanar ƙasar China a yankin. Ba a sani ba ko ƙungiyoyi nawa ne za su ƙirƙira za su iya magance wannan barazana. Namu shine mu zuba sarautar Allah ido mu ga abin da zai biyo baya. A wannan duniya da muke ciki, zamowa na farko a tsakanin dubban al'umma da kuke yin abu iri guda yana da matuƙar wuya. Amma ba wai zama na ɗayan ba ne ma ke da wahala. Ci gaba da kasancewa a wannan matsayi shine yafi baƙar wuya. A yanzu dai kamfanin Apple shi ke jagoranta ga baki ɗaya kasuwar fasaha ta duniya. Suna ƙirƙirar abu kala-kala, kama daga wayoyi, kwamfutoci, agoguna, kai zan iya cewa mota kaɗai ce kamfanin ba sa ƙerawa a yanzu. Kuma ita ɗin ma suna hanya. A wannan taƙi kamfanin na Apple yana cikin wani hali. A sabbin rahoton da aka samu dangane da cinikin da kamfanin ya yi tsakanin watan Janairu zuwa watan Maris, bai wuce dala biliyan 90 da miliyan 800 ba. Wannan ciniki ne, ba wai riba ba. Kuma hakan kamar koma baya ne a gare su, saboda ya yi ƙasa da kaso 4 cikin 100 la'akari da cinikin da suka yi a shekarar da gabata. A yanzu mafi yawancin kayayyakin da suke kera baya tafiya a kasuwar. Cinikin wayoyinsu, wato iPhones, ya yi ƙasa da kaso 10, wayoyin iPad kuma ya yi ƙasa da kaso 17, ƙananan kayayyakin da suke siyarwa ya yi ƙasa da kaso 10. Abubuwa guda biyu ne da suke kera kawai ke tafiya a wannan kasuwa, wanda shine manhajojinsu na sauraron waƙoƙi da kuma kallon bidiyo, wato Apple Music da Apple TV, sai kuma kwamfutar da suke siyarwa, wato MacBook. Bayan waɗannan abubuwa guda biyu da na lissafo, cinikin duka sauran kayayyakin hancin su ya doshi ƙasa. Kuma ba wai daga kasuwar ba ne, domin kasuwar kayayyakin fasaha na tafiya yadda ake so, kawai dai daga kamfanin ne na Apple. Tambaya anan ita ce, me ke faruwa? Na farko dai shine saboda wayoyin Apple ba sa tafiya a ƙasar China sosai, cinikin su ya ragu da kaso 8 a can. Galibi kuma saboda gasa ne, saboda a yanzu a ƙasar China kamfanin Huawei shi ke tashi. Rahotanni sun bayyana cewa iya riba kawai sai da ya ninka sau 500 duk a lokaci guda da kamfanin Apple ke yin ƙasa. Wani dalilin na daban kuma shine karya doka. Kamfanin Apple ya karya doka. A yanzu yana fuskantar shari'a daga ɓangarori biyu, daga ƙungiyar Tarayyar Turai da kuma ƙasar Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci kamfanin ya biya tare dala biliyan 2. Ƙasar Amurka kuma tana zargin kamfanin da munafuntar kasuwar. Waɗannan abubuwa biyu sun ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar cinikin kamfanin. Sai dai kuma sun ce za su yi wani abu a kai, domin a cikin wannan satin za su gudanar da wani taro. A wannan taro za su ƙaddamar da sabbin wayoyi guda biyu, ɗaya wayar iPad, ɗaya kuma wayar iPhone. Sun ce a cikin waɗannan wayoyi an yi abubuwa na zamani da duniya bata taɓa gani ba. Mai yiwuwa hakan idan farfaɗo da su. Sai dai kuma kalubalen da kamfanin ke fuskanta ya haifar da wasu tambayoyi guda biyu. Na farko shine, me ake sadakarwa kafin ka zamo shugaba a wannan kasuwa? Na biyu kuma, me ya faru da 'yan baya? A yanzu bara mu duba wasu misalai. A baya dai kasuwar wayoyi ta yi daban a tsakanin shekarun 1990 zuwa shekarun 2000. A waɗannan taƙi kamfanin Nokia shi ke tashi. Ya fara suna sosai ne a tsakanin shekarar 2008. A wannan lokaci kamfanin Nokia shi ke wawashe kaso 39 na cinikin da ake yi a wannan kasuwa, inda kamfanin Samsung ya zo na biyu da kaso 16. A shekarar 2012 kuma kamfanin Samsung ya wuce na Nokia da kaso 22 cikin 100, shi kuma kamfanin Nokia ya koma da kaso 19. Ana dai kamfanin Samsung ya ƙwace wannan kambu daga hannun kamfanin Nokia har zuwa shekarar 2023, lokacin da kamfanin Apple ya karɓe wannan kambu, inda kamfanin Apple ya koma samun kaso 20 na gabaki da cinikin da ake a kasuwar. Shi kuma kamfanin Samsung ya koma samun kaso 19, matsayin da kamfanin Nokia yake a baya. Wanda hakan ke nufin cewa daga shekarar 1998 zuwa shekarar 2012 kamfanin Nokia shi ke tashi. Daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2023 kamfanin Apple ya karɓe gabaki ɗaya ragamar. Kamfanin Nokia ya kwashe tsawon shekaru 14 yana lokaci. Na Samsung kuma ya kwashe tsawon shekaru 11. Yanzu kun bara mu duba kasuwar kamarori. Tsawon shekaru kamfanin Kodak shi ke jagorantar kasuwar kamarori a ƙasar Amurka, ko kuma in ce a faɗin duniya. A shekarar 1976 suke samun kaso 90 na gabaki da cinikin da ake a kasuwar kamarori a ƙasar Amurka. Sauran duk ya yaga musu ake yi. Daga baya kuma ya fara samun kamfanonin da ke gogayya da shi da suke tasowa, irin su Fujifilm, Nikon da kuma Canon. A shekarar 1999 cinikin nasu ya yi ƙasa zuwa kaso 27 cikin 100. A shekarar 2005 kuma ya yi ƙasa zuwa kaso 25. Duk da haka dai suke jagorantar kasuwar. Bayan shekaru 5, a shekarar 2010 kamfanin Canon ya ƙwace wannan kambu a hannun kamfanin Kodak. A yanzu kamfanin Canon shi ke wawushe kaso 50 na gabaki da cinikin da ake a kasuwar kamarori, yayin da shi kuma kamfanin Kodak gabaki ɗaya rushe a shekarar 2012. Wani misalin kuma shine kamfanin fina-finai na ƙasar Amurka da ake kira Blockbuster, wanda dama can a ƙasar Amurka ke a zaune. Sun buɗe shagonsu na farko a shekarar 1985. Bayan shekaru 20 sai da suka buɗe shaguna har guda 9,000. Wannan lokaci dai shi ke jagorantar kasuwar fina-finai ta duniya. A shekarar 2010 kuma aka neme su bat, an neme su an rasa.
Babu su, kamar ba a taɓa yin su ba, bayan tasowar kamfanin fina-finai irin su Amazon da kuma Netflix. Galibi da yawancin abin da ke jawo waɗannan kamfanonuwa suna durƙushewa shine ba sa bin zamani. Ana kiran shi da lack of innovation a Turanci. Abin da ya shafi kamfanin Nokia kenan, ya ƙi bi zamani da wuri kamar yadda kamfanin Samsung da iPhone suka yi. Kamfanin Samsung da iPhone su suka fara yin waya touching screen, wato yar dagwale ko kuma a kira ta da ishara. Su suka fara ɗora kyamara a jikin waya mai hasken gaske. Abin da ya faru da Nokia shi ya faru da kamfanin Kodak, shi ya faru da kamfanin fina-finai na Blockbuster. Domin a lokacin da Netflix ya taso, sun tuntuɓe su da su ba hannayen jari, amma suka ƙi. Wannan dai kamar aya ce ga kamfanonuwa da ke da abokan gogayya sosai a kasuwa. Ku bi zamani idan har kuna son ci gaba. In ba haka ba kuma za a bar ku a baya. Da haka wataƙila shi ma kamfanin Apple ya zo kan gaba ne. Sai dai kuma bana tunanin hakan, domin shi da kamfanin Samsung suke fara fito da abin yayi a kasuwar fasaha ta duniya. Bana tunanin cewa kamfanin Apple zai iya durƙushewa nan kusa. Ba ƙaramin kamfani bane zai iya ƙwace wannan kambu a hannunsa. Sai dai masu magana na cewa kai dai ka bar zamani. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya kai ziyararsa ta farko zuwa nahiyar Turai tun bayan shekaru 5. Da alama kuma ziyarar tasa za ta karkata ne kan yaƙin Ukraine da Rasha da kuma matsalolin tattalin arziki tsakanin Beijing da Brussels. Faransa ita ce ƙasa ta farko da ya fara yada zango a jerin ƙasashen da zai kai wa ziyara a yankin. Sun tattauna a birnin Paris a yau 6 ga watan Mayu shekarar 2024. Shi da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da kuma shugaban hukumar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen. Daga nan kuma zai wuce tsaunin Pyrenees. Daga nan zai wuce ƙasar Serbia da Hungary. Ƙasashe biyu da suka kulla alaka da ƙasar Rasha duk da mamayar da ta yi a ƙasar Ukraine. A cewar mataimakin daraktan Global China Hub ta Atlantic Council, wannan ziyara ta shugaban ƙasar China Xi Jinping ta ƙunshi abubuwa guda uku. Na farko, gyara dangantakar ƙasar China da ƙasashen nahiyar Turai. Na biyu, ajandar tsaro. Na uku, tattalin arziki. Sannan Beijing da Paris sun cika shekaru 60 na kulla alakar diplomasiya, inda ƙasar Faransa ta kasance ƙasa ta farko a yammacin duniya da ta fara amincewa da ƙasar China a matsayin cikakkiyar ƙasa a hukumance. Wannan ziyara dai ta zo ne a daidai lokacin da duniya muke fuskantar taɓarɓarewar yanayin tsaro. Yaƙin Ukraine da Rasha ya shiga shekara ta uku. Yaƙin Palestine da Isra'ila, an kashe Palestine sama da 40,000. Ƙasar Faransa dai ta ce a gabaki da wannan rikice-rikice, musamman na Ukraine da Rasha, Beijing bata taɓa yin ikirarin cewa ta taɓa shiga tsakani ba, sannan bata taɓa fitowa ta yi Allah wadare da ƙasar Rasha dangane da mamayar da ta yi wa ƙasar Ukraine ɗin ba. Sannan shugaban ƙasar China Xi Jinping ya gamu da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a birnin Paris, inda suke gudanar zanga-zangar adawa da matakin da Beijing ta ɗauka kan wasu ƙabiloli guda uku. Na farko, ƙabilar Uyghur, wanda yawancinsu musulmai ne, kabilar Tibetan, sai kuma kabilar Hong Kong. A tsare yawancinsu a gidan yari. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun ce hakan take haƙƙi ne. A baya dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta taɓa bayyana cewa ƙasar China ta aikata laifin cin zarafin bil'adama. Hakan yasa ƙungiyar tarayyar Turai ta ɗora wasu kamfanonin ƙasar China takunkumai a shekarar 2021. Wannan ziyara ta Xi Jinping dai ana sa ran za ta kawo ƙarshen yaƙin fasaha da suke yi da ƙasashen yamma, musamman ma ƙasar Amurka. Sannan gyara dangantakar tasu ana sa ran cewa zai iya kawo ƙarshe ko kuma a ce zai rage barazanar tsaro da duniya ke fuskanta. Shugabannin arewacin Najeriya sun gargaɗi shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu akan baiwa ƙasar Amurka da Faransa damar kafa sansanin sojinsu a cikin Najeriya bayan kore da suka sha da ƙasashen yankin Sahel. A wata wasiƙa mai ɗauke da kwana watan 3 ga watan Mayun shekarar 2024 da aka aika ofishin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu da kuma shugaban majalisar dokokin ƙasa. Da ta arewacin Najeriya sun buƙaci gwamnatin Najeriya da ta bijire wannan matsin lamba da take sha daga waɗannan ƙasashe biyu, Amurka da Faransa. Wasiƙar dai ta ce Amurka da Faransa suna zawarcin Najeriya da wasu ƙasashe a yankin Gulf na Guinea domin ƙulla yarjejeniyar tsaro da zai ba su damar kafa sansanin sojin su a waɗannan ƙasashe bayan korar da suka sha a ƙasashen yankin Sahel, Mali, Niger da Burkina Faso. Shugabannin arewacin ƙasar na fargabar cewa gwamnatin Najeriya za ta iya amincewa da wannan buƙata na Amurka da Faransa, kuma hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba, domin korar da aka yi waɗannan ƙasashe a yankin Sahel ya isa ya zamo izina ga sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Wasiƙar dai tana ɗauke da sa hannun mutane kamar haka, zan lissafo muku su. Abubakar Sadiq Muhammad na Cibiyar Bunƙasa Demokuraɗiyya, Bincike da Koyarwa, Kabiru Suleiman Chafe, tsohon ƙaramin ministan albarkatun man fetur, sai Attahir Muhammad Jega, tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC, da dai sauransu. To muna fata wannan sako zai isa ga shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Bola Ahmed Tinubu domin gujewa abin da suka faɗa. Masu kallon, duka duka dai anan na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane da labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kar kuma ta kuma da follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawa ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku yi sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store, masu iPhone kuma link ɗin WhatsApp ɗin na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.